Amanar so, amanar so.
Yi min da yaren da zan gane, baiwar Allah.
Kuna goyon bayan ta ba?
Wallahi ba zan da kuma.
Abin da ya bani mamaki.
Na san tafi ɗaya.
Ta wuce a danganta ta da aikin sakatare.
Wata aikashin siya ne da su.
Ka yarinyar nan na baka ita halak malak.
Yanzu kina nufin ya tafi da ita kenan?
To waye sani ma?
Kada kai sanya a shaka basilla.
Ita kuma wannan a ina ka samo ta?
Ya kamata ka tsaya ka ji abin da ta turo mu da shi kafin ka yanke mata hukunci.
Yanzu ko a tunaninku Zulaiha ta min adalci kenan? Ta ɗauki kafa ta tafi ta banni bayan dakon soyayyarta da na daɗe ina yi a zuciyata. Ta yaya zan ji daɗi?
Haba Ilo, bai kamata ka faɗi haka ba.
Saboda wato yanzu ta samu ɗan birni wanda ya fi ni, don haka ta tafi birni ta bar ni. Ta yaya kuke tunanin Zulaiha za ta je birni ta dawo kuma ta dawo gare ni?
Ita haihuwa daga Ubangiji ne, rashin ta ma daga Ubangiji ne. Da Allah ya yi iko ya ga dama, da yanzu kin haifi yarinya tamkar ita kamar ita ko kuma yaro kamar ita. Habacin mai.
Eh, haka zaka faɗa ai. Haka zaka faɗa. Kuma abin da zaka gaya min kenan, har ma da gori ma abin da zaka gaya min. Har ma gori zaka yi min wato saboda ni Allah bai ba da haihuwa ba.
Daga gyara kayanka sai zama da bai zama sauke marawa ba. Sai cibi zama kari daga na faɗi gaskiya. Gyara kayanka ne wanda bai zama sauke marawa ba. Ni ban ce miki ba.
Saboda
Jummai.
Shine dalilin da yasa na haƙura domin ita ma ta ji daɗin rayuwarta.
Amanar so.
No, ba haka nake nufi ba. Ni abin da na fi so idan aka ce an yi magana, to ta tsaya a mahallinta. Yauwa, in aka yi alkawari, to a yi ƙoƙari a cika alkawarin a lokacin da aka yi. Idan ba aka saba kaga fa ya zama wani abin kenan daban kuma ba wancan ba. Don Allah, don Allah, kar mu samu matsala. Kar mu samu matsala, ni abin da ya dace.
In ka bari ta kwarkwance, tufa jiki ya susu ce, so halitta ce, tamkar amana ce. Wanda ya yo kadar ya damke amana shi ya yo dace. Tsira tukwici ne.
Yau abu tsari na shari'a a yi abin da ya kamata a yi, ina ganin in aka yi haka sai a yi abin da ya fi dacewa.
Ba za ka furta ba, so ba a ɓoye shi a yi furci ba a ƙinoni Amanar so, amanar so, amanar so, amanar so.
Ka fahimci me nake nufi? Yauwa, in dai ka gane hakan to hakan nake nufi. To Allah ya yi abin da zai yi, kar a sa min lokacin da aka san cewa abin da ba zai yi ba. Kaga misali, ni an ce da ni ga yanda za a yi, na gaya wasu ga yanda za a yi, kuma sai abin bai yi wa haka ba, kenan kaga makaritan mun zama guda biyu kenan.
Fitar zance, kunne sai ya tantance, zuciya tsoka ce, kar ku bari ta lalace, in ka bari ta kwarkwance, tufa jiki ya susu ce, so halitta ce.
Eh, ni na ce a maka magana. Yarinya ce akwai nake so za a nemo mata makaranta ta ci gaba da karatu, kuma ba wai karamar yarinya ba ce gaskiya, ta fara karatu tun a garin su. No, ban san level ɗin karatun ta, ban san daga aji na ta tsaya ba, amma akwai buƙatar na kawo ta sai mata interview, sai mu ga irin abin da ya dace da ita, sai a neman mata gurin da ya kamata, insha Allah. Ok, to ba damuwa. To na gode sosai. To Allah ya taimaka. Assalamu alaikum. Amina, za ki shigo.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. So, ki haƙuri kin shigo na kore ki ko?
Na san za ki mamaki. Kin shigo ne biki min sallama ba. Shi yasa na kore ki.
Dan Allah yallaɓai, ka yi haƙuri. Wallahi na ɗauka kana karatun Alƙur'ani ne, shi yasa ban yi maka sallama ba. Saboda da kanka kana yawan faɗan cewa mai sallah da kuma karatu ba a yi musu sallama.
Gaskiya ne. To amma banda abin Amina, sautin murya ta yayi kama da karatun Alƙur'ani. Waya nake, kuma kin shigo kin tabbatar da haka.
So dan Allah ya ƙara haƙuri. Idan na yi kuskure a wannan lamarin, a gafarta mu. Ko na samu natsuwa na ci gaba da aikina yadda ya kamata.
Okay. Aminatu, ita neman gafara a gurin Allah subhanahu wataala kawai ake neman gafara, ba a gurin ɗan adam ba. Ban kai wannan matsayin ba. Allah ne idan aka saba masa ake neman gafararsa kuma ake samun nasara, domin ba a roƙa bai yafe ba, in dai an yi taubatin nasuha.
Insha Allah zan ci gaba da biyayya, ko ni ma na samu nasara.
Ko?
Ƙwarai ma kuwa, ai an ce zama da mai turare ko ba komai yana da amfani, dan zaka ji ka kana ƙanshin turaren ko da baka siya ba. Saɓanin zama da mai ziga-zigi, ko da baka ƙone ba, zaka wuni kana ƙaurin hayaki.
Kin ga Amina? In na biya wannan hikayar taki sai a wuna ofis nan ba a yi komai ba. Don haka zauna yi magana abin da ya shafi aikin ofis. An kammala da duka abin da ake tunanin za a yi a wannan ranar ko ƙwaya?
Tun da muka gama, su ne files ɗin da na kawo maka dazu da kuma wannan proposal ɗin.
Eh, wannan ba matsala ai, tun daga shi na gani za mu nemi shi injiniyan namu in ya so albashi sai mu bashi sai ga abin da ya dace.
Harshe ke fitar zance, kunne sai ya tantance, zuciya tsoka ce, kar ku bari ta lalace, in ka bari ta kwarkwance, tufa jiki ya susu ce, so halitta ce, tamkar amana ce, wanda ya yo kadar ya damke amana shi ya yo dace.
Shikenan. Wannan ɗan sa idan ai bai dawo ba. Zan yi shiru in yi sauri in lallaɓa in shiga gida. Kar Umma ta zo ta gani ta zo ta ce daga ina nake. Ka san eh tsofaffin nan fa sai ana yi ana lallaɓa sun hana su a zauna lafiya. Ke! Ke aljani ne ni za ki dinga min addu'a? To ke daga ina kike?
Ni ma ban sani ba.
Ke bari in gaya miki. Idan ma ke aljana ce to nan gidan ya fi ƙarfin ki. Saboda yayana kullum sai ya yi takara ya yi karatun Kur'ani a gidan nan.
Haba malam, ya zaka ce min aljana? Ni ba aljana ba ce.
A? Ashe ma mutum ce. To wai ke wa ma kawo ki gidan nan?
Kuma ya sunanki?
Sunana Zulaihat.
To me kika zo yi gidan nan?
Amma ban sani ba.
Ke, da Allah ka kire na ma hankali mana. Ya za a zo ki zo gidan mutane kuma ki ce wai ke baki san ma me kika zo yi ba? To ko dai ɓarauniya ce ki?
Haba malam, ka ga na maka kama da ɓarauniya ne?
A'a, to ɓarayin su wani kamanni ne da su? An irin haka zai ki ga yarinya simi-simi ta yi kwance-kwance tana samun dama ga ta yi wof da kayan mutane.
Na rantse da Allah malam, ni ba ɓarauniya ba ce ba.
Ke? Wannan kuma ke ta shafa. Kuma wa ya gaya miki sunana malam? Ko kin ga na miki kama da ustazai ne? Ko dai ke ma kina ɗiban kayan caji ne shi yasa kike gani garara garara.
Ya haƙuri, ni ban san sunanka ba ne.
To na ji. Wa ya kawo ki gidan nan in dai ke ba ɓarauniya ba ce?
Mai gidan ne ya kawo ni, ya Alhaji Ali.
Lallai yarinyar nan kin haɗu. Wato yayi ne shi ko? To ni kuma fa?
Kai ma yaya.
Ki da Allah ware. Kin ga shi kenan. Kin zama tawa kawai. Babu wani batun yaya.
Mene?
Za ki gane ni. Ba dai kin shigo gidan ba? Dan shi kan shi yaya ya gane halina, ya san kyakkyawa nake so irin ki. Shi yasa a kawon ki. Wannan gayan ba gaskiya iya zaɓe wallahi, ya faranta min rai sosai. Nan yi ki kyakkyawa. Kyakkyawa da ke da wanda yake. Da ki kyakkyawa. Wallahi kina da kyau. Yanzu abin da za a yi, in shiga nema na watsa ruwa ni ma. Wanka na ni ma na fito mai kyau kamar ki.
Amanar so akan damka ga wanda yana minta, rayuwa danginta, dariya daban haushi. Amanar so,
Assalamu alaikum.
Wa alaihi salam wa rahmatullah. Amina.
Na'am, ranka ya daɗe.
Ya na ganki da ti, ni kuma na san ba zo da shi ba yau.
Ni ce na dafa maka yanzu don ka ji daɗin gudanar da aiki yadda ya kamata.
To amma sa ki ne?
Ranka daɗe, ka yi haƙuri, na yi ƙoƙarin tare numfashinka. Amma na san yau ba ta cikin ɗaya daga cikin ranakan da kake azumi. Kuma idan an kawo maka kana buƙata, za ka karɓa. Hakan ya sa ma na yi ƙoƙarin sanin ganyayen da kake amfani da su.
To amma banda rigima irin taki Amina, wani lokacin ke ma ya kai kika san irin kalar ganyen shayin da nake so?
Ka manta idan ka zo kana ba mu ma shayin mu sha? Ta nan ne na gano ganyen shayin da kake amfani da shi, domin ban taɓa shan shayi mai daɗi irin wanda kake zuwa da shi ba.
To me abin kyautatawa nan? Aiki kike yi kuma ana biyan ki hakkin ki. To kin ga ai ba wani abu a ciki sabo.
Yallaɓai, gaskiya ya kamata ka taɓa shayin nan, domin na san makin da zan samu a cikin 100. Amma da so samu ne, na fi son na samu maki 100% domin samun ƙwarin gwiwan koyon kyawawan halaye daga gare ka. Yallaɓai, ina son ka kyautata min zato. Ka cire waswasi a ranka. Duk abin da ka ga na yi daga gare ka na koya. Saboda Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce, saka alkhairi da alkhairi yana ɗaya daga cikin kyawawan ayyukan alkhairi da ɗan adam ya kamata ya aikata. Idan na yi la'akari da kyautatawa da kake yi min a koda yaushe, ya kamata na yi maka abin da ya fi hakan.
To na ji. Yanzu dai ki haƙuri. Gaskiya bana jin shan shayi a wannan lokacin saboda akwai uzurruka, ina so ne yanzu na kammala in fita, kuma ina son zan je gida. Akwai abin da nake so zan yi, gaskiya ki haƙuri.
Ai duk wanda ya yi maka hanyar cin abinci da kuma rufin asirinka ya gama yi maka komai a duniya. Bakina ba zai iya furta abin da ke cikin zuciyata ba na kyautatawarka.
To na ji. Yanzu dai ki haƙuri. Gaskiya bana jin shan shayi a wannan lokacin saboda akwai uzurruka, ina so ne yanzu na kammala in fita, kuma ina son zan je gida.
Akwai abin da nake so zan yi gaskiya, ki haƙuri.
Yallaɓai, na tabbata kana samun nutsuwa da kuma jin daɗi a duk lokacin da kake aiki da kuma kofin shayi a gefenka. Shi ya sa na yi ƙoƙarin faranta maka rai. Domin a gurina faranta maka rai yana ɗaya daga cikin sunnonin aikin ofis ɗina waɗanda aka ɗauke ni a kansu su ne wajibi.
To ai dafa shayi baya daga cikin abubuwan da na ɗauke ki aiki a wannan ofis ɗin. Aikin da aka ɗauke ki kina yi. Saboda haka wannan ki bar wa masu yi su yi aikinsu. Gaskiya ki tafi da shi, ba zan sha ba saboda da na kammala abin da nake fita zan yi. Ki haƙuri.
Ba komai yallaɓai, hakan ma karramawa ce a gare ni don ba abin da za ka yi na ga baƙinka. Na gode.
So halitta ce, tamkar amana ce, wanda ya yo kadar ya damƙe amana shi ya yo dace.
Amina.
Bari in kora miki bayani. Umma ta gaya min cewa ke 'yar amana ce a cikin gidan nan. Saboda haka mu dole mu kula da mutuncin ki da kuma amanar da aka ba mu. Ke, yana kina ƙoƙarin guduwa ne?
Wani irin rashin mutunci ne wannan eh?
Dan baki da hankali haka aka saki ki?
Kar in ƙara ganin wannan iskancin ba zan ɗauka ba.
Talaka baki san komai ba kin zo. Bari in gaya miki. Kar ki ƙara ma mutane irin wannan shirme, kin ji na gaya miki.
Ashe zan ga wannan lokacin da idanuna? Kai da kanka ka ɗauki alkawari akan cewa za ka riƙe ragamarsa.